انقطع حيالها فاستنت شرفا أو شرفين كانت آثارها وأوراثها حسنات له ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقي كان ذلك حسنات له، فهي بذلك أجر. ورجل ربطها تدنيا وتعنفا ثم لم ينسب حق الله في ركابها ولا ظهورها فهي بذلك ستر. ورجل ربطها فخرا ورئاء ولواء لأهل الإسلام فهي على ذلك وزر. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخمس فقال: ما أنزل علي فيها شيء إلا هذه الآيات الجامعة فاذة، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan majalisa ta Sheikh Abdullah Mahmud Adam don ci gaba da karatun littafin At-Tajrid as-Sarih li Ahadith Jami' as-Sahih na Az-Zabidi, wanda aka fi sani da Mukhtasar Sahih Bukhari. Kuma muna cikin littafin Kitabu Shurbi wa Musaqat, littafin sha da shayarwa. Darasi na 147, darasi na 147. Za mu tashi babi shurbin nasi wa saqi dawabi min al-anhar, babin da zai mana bayani dangane da shan mutane, shan ruwan da mutane za su yi da kuma shayar da dabbobi daga kogi. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخيل لرجل أجر ولرجل ستر وعلى رجل وزر. Daga Abu Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alkhairu li rajulin ajrun, doki ga wani mutum lada ne, wa li rajulin sitrun, ga wani mutum kuma sutura ce, wa ala rajulin wizrun, akan wani mutum kuma zunubi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mana bayani kowanne ya daki daki. Fa amma alladhi lahu ajrun fa rajulun rabataha fi sabilillah. Mutumin da doki zai zame masa lada ne a wajen Allah shine mutumin da ya ɗaure doki saboda Allah, saboda jihadi ya tanadi doki, yake ciyar da shi, yake sukuwa da shi don jiran ko ta kwana. To wannan mutumin yana da ladan abin da yake yi. Fa atala laha fi marji aw rawdati, kuma ya tsawaita wa wannan dokin fi marjin, wajen kiwo, aw rawdatin, ko a dausayi. Almarju shine almar'a alwasi', gurin da ake kiwo mai yalwa shine marj. Rawda kuma shine dausayi. To wannan wanda ya riƙe wannan doki saboda Allah, ya tsawaita wa dokin nan a wajen kiwo mai yalwa ko kuma dausayi. Falamma fama asabat fi diyaliha zalika min al-marji aw ar-rawdati, duk abin da wannan dokin ta samu fi diyaliha, cikin igiyar ta da aka daure ta. Ad-diyal shine al-habl alladhi rubita biha, igiyar da aka daure wannan dokin. Min al-marji aw ar-rawdati, daga wajen kiwo mai yalwa ko kuma daga dausayi, kanat lahu hasanatu, wannan abin zai zama masa lada ne a wajen Allah. Ma'ana dokin da ya ɗaure ta yake ciyar da ita, duk abin da wannan dokin ta ci da kiwon da ta yi, ko ruwa da ta sha, ko ciyawa da ta ci, wannan zai zama masa lada ne a wajen Allah. Walau annahu inqata hiyaluha fastannat sharafan aw sharafayn kanat atharuha aw awrathuha aw wa awrathuha hasanatin lahu. ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقيها كان ذلك حسنات له فهي لذلك أجر. Mala ya ce, ya ci gaba da kawo magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce walau annahu qata hiyaluha, da igiyar da aka daure wannan dokin zai yanke, igiyar zai tsinke. Fastannat sharafan aw sharafaini, sai ta kubuce ta yi gefe ko kuma ta wasu gefenni guda biyu, kana zalika atharuha, wannan guraben nata, wannan gurin zai zama alaman gurin da ta taka, athar alaman guri da aka rage, an gane ba? Wa awrathuha, sannan kuma za a ga kashin wannan dokin da ta yi, kuma duka wannan zai zame masa hasanatin lahu, lada ne gare shi. Ma'ana duk inda dokin nan ta kai komo, ta yi yawo, ko kuma ta yi bayan gari, ko kuma gurin da ta taka ta bari alamomi da ta bari, wannan duka zai zama masa lada ga wannan mutumin da ya riƙe wannan doki fi sabilillah. Walau annaha marrat bi nahrin, da wannan dokin za ta shuɗe wani kogi, fa sharibat minhu, ta sha ruwa daga wannan kogi, walam yurid an yasqiha, shi kuma mai wannan doki baya so, bai yi nufin ya sha da ita a wannan kogin ba, amma ita ta tsaya ta sha, kana zalika hasanatin lahu, wannan shan da ta shi ma zai zame masa lada, duk da gashi nan shi bai yi niyyar ya tsaya ya shayar da ita ba a wajen, ta tsaya ta sha, ila ma yana koranta, ta yi ta wurin kai ta tsaya ta sha, to wannan shan da ta yi shi ma zai zame masa lada. Fa hiya zalika ajrun, wannan duka zai zame masa lada, wannan sakamakon ya riƙe dokin saboda Allah fi sabilillahi, saboda jiran kwata kwana. Sai kuma mutum na biyu, wa rajulun rabataha taghanniyan wa ta'affuyan, wa rajulun, da wani mutumin da rabataha ya daure doki taghanniyan saboda wadatuwa, wa ta'affufan saboda kamewa. Ma'ana shi ya riƙe doki ne a matsayin sana'a, yana kiwata su su hayayyafa, in sun hayayyafa ya ɗauki yayan ya je ya sayar, ko kuma yana ɗaukan dakon kayayyakin mutane da su, ko kuma yana ba da hayansu, taghanniyan saboda ya samu wadata, wa ta'affufan saboda ya kame ba sai ya roƙi mutane ba. Thumma lam yansa haqqa Allah fi riqabiha, sannan bai manta da haƙƙin Allah cikin wannan dokin ba. Idan dokin sun kai nisabin zakka, idan aka tara dukiyan, idan sun kai nisabin zakka abin da ya sayar, to yana fitar da haƙƙin Allah. Wala yansa fi riqabiha wala zuhuriha, bai manta haƙƙin Allah akan wuyayensu ba. Ma'ana idan dokin suka taru ya sayar, dukiyar idan ta kai zakka, to yana fitar da haƙƙin Allah. Sannan wala zuhuriha, haka nan dakon da ya ɗauka a gadon bayan wannan dokin, shi ma idan aka tara dukiyar in ta kai nisabin zakka, yana fitar da haƙƙin Allah a cikin ta. Fa hiya lidhalika sitrun, kaga saboda haka wannan ya zame masa sutura kenan, dokin ta zame masa sutura da take suturta shi, saboda ya ɗauke ta a matsayin kasuwa, yana yin aiki, yana samun abin da zai rufa wa kansa asiri. Wa rajulun rabataha fakhran, shi kuma mutum na biyu ya ɗaure dokin ne saboda alfahari, wa riya'an saboda riya, kawai saboda takama, ya yi ado ya fito yana takama a bainar jama'a, ko yana musu riya, ya nuna musu cewa shi ya isa, saboda ka san ba kowa ya isa riƙe doki ba, saboda doki riƙe shi wahala gare shi, musamman wajen ciyar da shi. To shi saboda ya nuna mutane shi ya isa, ya wadatu, saboda alfahari ya riƙe wannan doki. Wa niya'an li ahli islam, saboda kuma ya nuna cin mutunci ko kuma cin zarafi ko cutar da musulmai da wannan dokin nashi, fa hiya ala zalika wizrun, to saboda haka wannan ya zame masa zunubi. Saboda haka wannan abu da yayi, dokin ya zame masa zunubi, cinta da shanta da kai komo da take yi, wannan duka ya zame masa zunubi. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an al-humr, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da jakuna. Faqala ma unzila alayya fiha shay illa hadhihi al-ayatu al-jami'atu al-fadida. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da jakuna, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba sauke mu komai ba dangane da Jakuna, sai wannan aya wacce take gamammiya, wacce ta taro abubuwa na alkhairi da kuma sharri. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wacce ta taro bayanin dukkan wanda ya aikata aikin alkhairi, ko da daidai da ƙwayar komayya ce na alkhairi, zai ga wannan alkhairi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka nan dukkan wanda ya aikata aiki na sharri, ko da daidai da ƙwayan komayya ce, zai ga wannan sakamakon wannan abin da ya aikata. Saboda haka kenan wannan yana nuna mana niyya yana canja abubuwa. Daga ga sunan ne mutane ne guda uku, kowannen su ya riƙe doki, amma saboda niyyar su ta sha bamban, kowanne kuma ga irin sakamakon da zai samu. Niyya tana iya canja sakamakon abin da mutum ya aikata. Kana iya aiki don Allah, amma idan niyyar ka ta yi ta ɓaci, kaga wannan niyyar sai ya canja wannan abin daga samun lada kuma ya koma samun zunubi. Shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. To niyya tana canja al'amura daga yadda suke, daga al'ada zuwa ga ibada. A al'adance mun san mutane suna riƙe doki ne kawai don su hau doki saboda bukatunsu na yau da kullum. To amma kai idan ka riƙe shi saboda Allah, ka ga wannan niyyar taka ta canja wannan al'adar ta koma ibada. To saboda haka za ka samu lada a wajen Allah. Kuma shi wannan wanda ya riƙe doki ba don Allah ba, don alfahari, kun ga shi ma saboda niyyarsa ba ya kyau wace, ya riƙe doki ne saboda mai alfahari. Wannan niyyar tashi tasa zai samu zunubi. Haka nan wannan ba wai sai iya doki kadai ba, dukkan abin da ma mutum ya riƙe a wannan rayuwar ta duniya, ko ma menene mutum yake riƙe da shi, ko mota ce ko ma menene, gwargwadon niyyarka kuma gwargwadon irin sakamakon da za ka samu a wajen Allah. Idan niyyarka mai kyau ce, sai ya zamanto sakamako mai kyau ne. In niyya mara kyau ce, sakamako sai ya zanto mara kyau ne. Sannan kuma a cikin wannan hadisi ya yi za mu fara gani akwai at-tahdhiru min ar-riya wal fakhr, akwai gargaɗi da ake mutane su kiyaye alfahari da kuma yin riya. Saboda wannan mutum mun gani riya da yana yasa ya rushe mar aikinsa da alfahari da yi, kuma da barin girman kai. An gane ba? Na'am.
باب بيع الحرث والكلاء. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أصبت شارفا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غنم يوم بدر. قال: وأعطاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شارفا أخرى، فأنخذتهما يوما عند باب رجل من الأنصار، وأنا أريد أن أحمل عليهما إذخرا لأبيئه ومعي سائل من بني قينقاع، فأستعين به على وليمة فاطمة، وحمزة بن عبد المطلب يشرب في ذلك البيت معه قينة، فقالت: ألا يا حمزة لشرف نواع. فثار إليهما حمزة بالسيف فجب أسنامتهما وبقر خواسهما، ثم أخذ من أكبادهما. قال علي: فنظرت إلى منظر فنظرت إلى منظر إلى منظر فأبغضني.
إلى منظر. أفظعني.
فأبغضني. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم وعنده زيد بن حارثة، فأخبرته خبرا، فخرج ومعه زيد، فانطلقت معه، فدخل على حمزة فتغيظ عليه، فرفع حمزة بصره وقال: هل أنتم إلا عبيد لآبائي؟ فرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
رجع رسول الله، رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقهقر حتى خرج عنهم، وذلك قبل تحريم الخمر.
Babu bai al-hadabi wal kali, babin da zai bayani sai da ciyawa, sai da itace da kuma ciyawa. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala: أصبت شارفا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في مغنم يوم بدر.
وأعطاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شارفا أخرى. Daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, lalle Ali ibn Abi Talib ya ce asabtu sharifan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na samu tsohon raƙumi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi maghnamin yawm Badr, a rabon ganima da za a yi a ranar da aka yi yaƙin Badar. Asharifu shine tsohon raƙumi. قال وأعطاني رسول الله صلى الله عليه وسلم شارفا أخرى, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani wani raƙumin kuma daban wadda ba wancan ba, ma'ana wani tsohon raƙumin, raƙumin sai suka zamanto guda biyu. Fa anakhtuhuma yawman inda babi rajulin min al-ansar, sai na gurfanar da raƙuman su biyu wata rana a ƙofar wani mutum daga cikin mutanen Madina. Wa ana uridu an ahmila alaihima izkhiran li abi'ahu wa ma'i li abi'ahu, ni kuma ina so in ɗauki itacen izkhir. Itacen izkhir wani itace ne mai kanshi, ana sawa a kabari, sannan kuma ana rufe saman ɗaki da shi, sannan kuma makera ma suna amfani da shi. To Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana so ya ɗauki wannan izkhir ɗin ya ɗora akan raƙumansa ya je ya sayar da su. Ya ce wa ma'i sa'ibun min Bani Qainuqa, a tare da ni akwai makeri daga ƙabilar Banu Qainuqa. Fa asta'ina bihi ala walimati Fatima, zan yi walima, zan yi walimar auren Fatima, aurena da Fatima, da wannan izkhir da na tara zan sayar yi walima. Ma'ana zai tara wannan izkhir din ya je ya sayar da shi dan ya samu kuɗin da zai yi walimar aurensa da Fatima, saboda ba shi da kuɗi. Wa Hamza ibn Abdul Muttalib yashrabu fi dhalika albayt, Hamza dan Abdul Muttalib kuma yana shan giya a wannan gidan. In ka ji yashrabu empty ko kuma yashrabu sharab, ko ka ji an ce maka asharab aka shiru, to ana nufin giya. Yashrabu fi dhalika albayt, Hamza yana shan giya a wannan gidan. Wa ma'ahu qainatun, tare da Hamza akwai wata qainatun mawaƙiya tana rera waƙa tare da Hamza. A cikin waƙar ta sai ta ce ala ya Hamza bi sharafin niwa, tace kai Hamza maza ka nufi wannan taguwa. Anniwa jam'u ne na na yi na iya, wadda kuma ita ce raƙuma, ma'ana ka nufi wannan raƙuma. Fasara ilaihi ma Hamzatu bisayfi, Hamza sai ya zabura ya tafi kan wannan raƙuma da takwabinsa. Fajabba asnimatahuma, sai ya sari tozon raƙumin guda biyu, ma'ana ya sare tozon raƙumin, takwabin nashi mai kaifi ne. Wa bakara khawasirahuma, kuma ya sari kuibin raƙuman. Thumma akhadha min akbadiha, sannan ya yanki hantar raƙuman. Qala Ali, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce fa nazartu ila manzarin afda'ani, sai na duba na kalli wani irin kallo abin da ya muna namu, ya ɓata mun rai, ya muna namu wanda ban ji daɗinsa ba. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa indahu Zaid ibn Haritha, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai Zaid dan Haritha. Fa akhbartuhu al-khabara, na bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari. Wa ma'ahu Zaid, tare da shi akwai Zaid. Fantalaqtu ma'ahu, sai muka tafi, na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa dakhala ala Hamzata, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wajen Hamza. Fa taghayyaba alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi fushi da Hamza. Faraja farafa Hamzatu basarahu, Hamza ya daga idansa ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ta zo Hamza ya sha giya ya yi katil ya yi maye. Qala wa qala Hamza ya ce hal antum illa abidun li abai, ai ku ba kowa ba ne face bayin iyaye ne. Yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Zaidu da wanda yake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu Ku ba kowa ba ne face bayan iyayena ne. Faraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqahqiru, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ya ja da baya da baya. Alqahqara shine tafiya da baya da baya. Idan mutum ya yi tafiya da baya da baya sai ya ce qahqara. Raja'ta alqahqara wa khabatta ashwa. Ni mai tahiya ko ya ce to saboda haka alqahqara shine juya da baya. Raja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqahqiru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma da baya, yana tafiya da baya da baya, hatta kharaja anhum, har sai da ya fita daga wajensu. Wa zalika qabla tahrim al-khamri, wannan kuma ya kasance ne kafin a haramta shan giya. Ma'ana lokacin da Hamza ya sha giya ya tatil kafin a haramta shan giya ne. Kada wani ya ce ya ji an ce Hamza ya sha giya ya tatil ya ɗauka cewa ko bayan an hana shan giya ne. A wannan kafin a haramta shan giya ne. Kafin a haramta shan giya wasu daga cikin musulmai suna shan giya, wasu kuma ba sa sha. To Hamza kuma yana daga cikin masu sha, shi yasa ya sha. Saboda haka a lokacin wannan shan giyar da yayi ba aibu ba ne, ba abun zargi ba ne. Saboda haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma gida, shi ya biya wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu wannan taguwarsa, raƙuman nasa guda biyu da aka soke. Kenan a cikin wannan hadisin za mu samu jawazu takassubi wa tijara. Jawazu at-takassubi wa tijara, akwai halaccin mutum ya fita ya nemi kuɗi. Ba za ka shanta ke ka ce kai malami ne ko kai ɗalibi ne ko kuma kai wani babban mutum ne ko kuma kai waye ne, ba za ka nemi kuɗi ba. Kenan akwai halaccin mutum ya fita ya nemi kuɗi, kuma ya halatta mutum ya tijara. Ga shi nan mun ganin Sayyidina Ali ya je zai je nemo itace izkin ya zo ya saida. Ka kenan akwai jawazu at-takassub wa tijara, saboda mafi daraja afdalu sahabati kana yashtaghilu wa yabi'u al-izkhir. Mafi daraja daga cikin sahabbai Sayyidina Ali yana zuwa yana nemo itace ya zo ya sayar na izkhir. An gane ba? Saboda haka musulunci bai haka ba, bai haramta wannan ba. Wannan ko ba abin zargi ba ne dan mutum yayi, ko kai kana malami ko kana kai wani ɗalibi mai karanta da mutane, ba aibi ba ne dan ka kama kasuwa kana kasuwa. Saboda haka wannan jawaz ne. Sannan kuma wannan yana nuna khatarul khamri wal muskira, yana nuna hatsarin shan giya da ababe masu maye. Saboda idan mutum ya sha giya ya yi maye ya tatil, zai iya yin dukkan wani abin da bai kamata. Kun ga Hamza da ya sha giya ya tatil, sai ya aikata wannan, ya yi wannan aika aika, ya rowa sari to zan raƙumi, ya sari cikinsu, kuma ya sari ya yanki hantar raƙuma ya kashe su, suka zama asara. To kaga da bai sha giya ba da haka duk da zai kasance. Kenan wannan yana nuna hatsarin shan giya da ababe masu wannan masu gusar da hankalin mutum. Sannan kuma a cikin wannan hadisi har yanzu za mu samu at-tadarruju tashri', akwai bi a sannu sannu wajen kawo shari'a musulunci. Ba lokaci da aka haramta mutane shan giya da sauransu ba, matakai aka bi aka bi daki daki, a hankali, a hana wannan, a hana wannan, har aka zo aka hana mutane shan giya gabaki ɗaya. An gane ba? Wannan shine marahilin da shan giya aka bi wajen Anas. Sannan kuma da yake sa'ir a cikin hadisi ya zo ba wa ma'i sa'ihu min bani Qainuqa, min bani Qainuqa. Sa'ir shine makeri mai kira ko mai amfani da karafuna ko kuma mai narka zinari ya azurfa da su azurfa ya yi dan kunne, duka wannan ana ce masa sa'ir da harshen Larabci. Na'am.
باب القضاء. عن أنس رضي الله عنه قال: أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يقطع من البحرين، فقالت الأنصار: حتى تقطع لإخواننا من المهاجرين مثل الذي تقطع لنا. قال: سترون بعدي آثرة، فاصبروا حتى تلقوني.
باب القضاء. عن أنس رضي الله عنه قال: أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يقطع من البحرين، فقالت الأنصار: حتى تقطع لإخواننا من المهاجرين مثل الذي تقطع لنا.
قال سترون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني. باب القضاء، babu ne da zai mana bayani a dukiya ko kuma gurare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka wa mutane daga dukiyar Bahrain. Daga Anas radiyallahu anhu قال, Anas ya ce, أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يقضي من البحرين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya yanka gurare a mutane daga Bahrain. فقالت الأنصار, sai ansar mutanen Madina suka ce, حتى تقضي لإخواننا من المهاجرين مثل الذي تقضي لنا, har sai ka yanka wa ‘yan uwanmu muhajirin wanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina irin abin da mu ma ka yanka mana kafin nan ka ba mu. قال, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, سترون بعدي أثرة, lalle da sannu za ku ga son kai bayana daga shugabanni. Shugabanni za su nuna muku son kai, za su cika aljihunsu su bar ku cikin kunci da wahala. Saboda haka فاصبروا حتى تلقوني, ku yi haƙuri har ku gamu da ni. Saboda haka wannan a gurare da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, سترون أثرة وأمورا تنكرونها, za ku ga son kai daga shugabanninku da kuma abin da ba kwa so, abin da kuke ki. Sabuwar suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, فما تأمرنا يا رسول الله؟ قال تؤدون الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم, أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka taba to ku sauke ku nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora muku, naku kuma ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku. Saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana bayani, kamar yadda yanzu gashi nan muna gani fasara wannan hadisi, ba sai an faɗa maka ba. Muna ganin son kai ko muna ganin da shugabanni ma suke cika aljihunansu, su kuma talakawa mara su yunwa kamar ta kashe su. Ba titi, ba wuta lantarki, ba tsaro, ba ilimi, babu magani, babu babu har yayi yawa. Na Najeriya ma ya kuma ko ina ma. Ba za ma ka iya lissafa, an ka fara lissafa sai ka gaji. Ba ka isa ka tafi daga nan kilomita 500 ba sai an kai maka hari ko kuma sai ka ji labarin wani abu. To wannan duka yana daga cikin son kai na shugabanni. Ba kuma an so a gyara cikin ƙanƙanin lokaci za a gyara. Wani malami na je yake bayani yake cewa shugabannin Larabawa dukiyar ƙasar suna kasa shi ne gida kaso 100, sai su ɗauki kaso 70 su cika aljihunansu da shi, kaso 30 kuma sai a watsa cikin talakawa, da su da talakawa duka sai a musu a yi yawa. A hakan kuma kuna gani yadda suka gyara ƙasashensu, suka ƙawata, suka wadata kansu, suka raba kansu da talauci. Mu kuma ban sani ba ko kaso 100 ake raba su ɗauki 99, kaso ɗaya su watso, ɗayan ma kuma kafin in sun watso, kafin ya iso kasa sai su tafke kayan wanda ya kubuce ya faɗo kuma shine sai ya shigo hannun mu. Ina ga haka ake, wallahi alam. To dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani tuntuni, ya ce za mu ga son kai daga wajen shugabanni. Saboda haka abin da ke gare mu sai mu yi haƙuri, mu sauke nauyin da ke kanmu, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ba mu namu har mu gamu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ya faɗa a wani ya ce, ka yi haƙuri, wa in daraba zahraka wa akhadha malaka hatta talqawni ala al-hawd, ko kama qala sallallahu. Ku yi haƙuri ko da shugabanni sun daki bayan ku, ko da sun ƙwace dukiyar ku, har sai kun gamu da ni a bakin alhaudu, duk abin nan tafka alkawsara. Kuma yanzu wannan zamana yana dukan bayan namu ko kuma ana cinye dukiyar tamu ko ana ƙwace dukiyar tamu ta hanyar sa mana haraji da za ka yi ba gindi ko ai wannan ƙwace ne ko. To saboda haka wannan shine fasara wannan hadisi, kuma ganin shi kai tsaye. Saboda haka wannan hadisi yana koyar da mu cewa in mun kalli son kai daga wajen shugabanni ba bakon abu ba ne, dama an riga an mana bayanin cewa za mu ga haka. Kuma abin da ke gare mu shine mu yi haƙuri, kada mu yi fito na fito da su, saboda fito na fito da shugabanni ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka yin haƙuri a zanna cikin wannan shine zai sa a ci gaba da zama lafiya ƙarfi na.
باب الرجل يكون له ممر أو شراب في حائط أو في نخل. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من اتبع نخلا بعد أن تؤثر أن تعبر فثمرتها للبائع إلا أن يشترط المبتاع.
ومن اتبع عبدا وله مال فماله للذي باعه إلا أن يشترط المبتاع.
باب الرجل يكون له ممر أو شرب في حائط أو في نخل. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من ابتاع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للبائع إلا أن يشتري المبتاع، ومن ابتاع عبدا وله مال فماله للذي باعه إلا أن يشتري المبتاع. Saboda ƙarancin lokaci ba mu zo da wuri ba kuma mu fara da wuri ba, za mu tsaya nan wajen. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka faɗa zama kuskure saboda ƙarancin ilimi ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.